الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصي فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا. صدق الله العظيم.
الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهقت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yau ne azumin Ramadan 11. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karba mana ibadanmu.
Amin.
Duk abin da muke gabatarwa cikin wannan wata mai albarka, ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun dace. Ba za mu gushe ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Muzammil. Kuma kafin mu ci gaba da tafsiri, kamar kullum, tallafi na marayu yana da muhimmanci.
Na'am.
Kuma yau ma 'yan uwa sun ba da taimako kamar yadda aka saba yi kamar kullum. Ƙarfafa mu da jan hankali kan taimako saboda Allah. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya yi wani hadisi, ya ce akwai waɗansu mutane guda bakwai, sab'atun yuzilluhum Allahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. Wasu mutane bakwai Allah zai musu inuwa da inuwan al'arshi ran tashin alƙiyama, ran da babu wani inuwa sai inuwan Allah, ran da kowa ke neman mafaka, rana ta zo dab da kan mutane, ana cikin tashin hankali. To mutum bakwai ba su san ana wannan ranar ba, mutum bakwai ba su san ana wannan wahalan ba. Su wane ne wa'annan? Sai manzon Allah ya kirga su har su bakwai. Mahallu shahid, daga cikinsu akwai rajulun Tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu.
Allahu akbar.
Akwai wani mutumin da yake sadaka da dukiyarsa, ya bayar yau an ce a kawo ya ɗauka ya bayar, gobe an ce bayar a sake bayarwa. Kinaya ce, hatta hannun damansa, ma'ana hannun hagu bai san abin da dama ke bayarwa, yana ɓoyewa. Tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, yana ba da sadaka kuma yana ɓoye sadaka, har hannun hagunsa bai san abin da dama ke ɗauka ya bayar ba, ma'ana sadakan na da yawa. Yana cikin wanda Allah zai musu inuwa da inuwan al'arshi yawma la zilla illa zill, ran da babu wani inuwa banda inuwan Allah. Saboda haka sai kenan kowa yana tashi ƙarƙashin inuwar sadaka da ya bayar gaban Allah ran tashin kiyama. Sauran mutanen suna nan kamar shugaba mai adalci, imamun adil, shugaba da yake adalci, shi ma zai shiga cikin inuwa al'arshi ran tashin kiyama. Rajulani tahabba fillahi, wa'anda suka yi soyayya abokanai saboda Allah, ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, sun haɗu saboda Allah, sun rabu saboda Allah. Ɗayan ya koma zuwa ga Allah, ya bar ɗaya yana raye, ɗayan yana mishi addu'a bayan mutuwar. Ko kuma suna tare suna abokantaka saboda Allah, ɗayan sai ya rabu da hanyar Allah, sai ya mishi nasiha ya dawo, sai ya ki dawo, sai ya rabu da shi. Ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, shi ma yana cikin wanda Allah zai musu inuwa da inuwan al'arshi ranar da babu wani inuwa sai inuwar Allah. Rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, mutumin da ya tuna da Allah sai ga hawaye na zubo mishi, ya tuna mutuwarsa, ya tuna kwanciyar kabari, ya tuna tsayuwa gaban Allah, yana zub da hawaye don tsoron Allah. Duk idon da ya zub da hawaye don tsoron Allah, Allah ya ƙauri ba zai ƙona ido ba. Idanuwa guda biyu Allah ya alƙawarin ba zai ƙona su ban ji manzon Allah a ran tashin kiyama. Wasu ido, ainun bakat min khashyatillah, idon da ta yi kuka saboda tsoron Allah. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, da idon da ta kwana tana gadi saboda Allah, tana tsare al'ummar musulmi a wurin yaƙi. Kenan sojoji, 'yan sanda, NDSS, masu tsaron ƙasa saboda Allah don kishin ƙasa, muna bacci suna kare mana ƙasa. Wannan kariyar da suke ba su yi bacci ba, sun yi saboda Allah. Manzo Allah ya ce Allah ba zai kona wannan ido da ya kwana saboda Allah. Dan agaji yana kare mu, duk da fiye mai kariyar shine Allah, amma yana ba mu asbab da zai iya bayarwa. Muna bacci, muna masallaci, ga su can suna kewaye, duk wanda zai shigo sai sun duba shi. Aiki ne saboda Allah. Mai yin wannan aiki idonsa ya hana shi ya bacci, shi ma wato Allah ba zai kona irin wannan ido. Saboda haka shi yasa wani hadisi ya nuna garrison commander, in an ce garrison commander ko a wurin soja, sojan da yake wani boda inda ake tsammanin shigowar abokanan gaba. Shi yasa yanzu kamar riba, kun ga garin Ribado, ai kalma ne na Larabci, ga ta nan kusa da bodan Najeriya a zamanin su Shehu Usmanu. Don haka wato Modibo Adama da ya taso daga nan, akwai garin Ribado. Riba ma'ana ribatu yawmin fi sabilillah. Mutum yayi, in an ce riba shine garrison, wurin da aka tsaye da komandodi suke tare ƙasa. Idon da ya kwana, komandan da yake komandin wannan garrison command din ya kwana ba su yi bacci ba don kar a shigo muku daga boda ɗinku. Manzo Allah ya ce daren a wurin Allah don kare jinin al'umma da tsayawa saboda Allah ya ma bi daren Lailatul Qadr. Ya tsaya ya kare jinin al'umma, bai yi bacci ba don kar a kashe su saboda jinin musulmi. Kun ga ba ƙaramin aiki ba. Don haka wa'annan ma suna cikin wanda Allah zai musu inuwa da inuwa a rashin tashin kiyama. Da shafun na shafi ibadat rabbi, matashi da ya rayu ya zama mai kankan da kai, mai bautan Allah, yaranta bai ɗauke shi ba, bai koma yana wasanni na sabawa Allah ba.
Shaye-shaye, ya sha ƙwaya, ya sha alabakun, ya sha tramol, ya sha wane ne. Ana nan kaga idon yaro ya jajur, ya bugu, ya fita hayacinsa. Ga sa'o'insa irinsa a wasu ƙasashe suna nan suna yin abin da ya kamata, shi babu. Shi sa kullum in na ga irin su a salafi ga shi nan suke aiki tare da Janar Buba Marwa, mun san ƙoƙarin da suke don kare ƙasa da matasa, su hana su wannan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Babu inda za a yi ta ƙoƙarin jan hankalin al'umma fiye da irin wannan wuri na karantarwa da wa'azi, a nuna musu illar shaye-shaye. Saboda haka wanda yake ya tsaya rayuwa bai canja shi ba, matashi ya bi Allah, yaranta bai ɗauke shi ba, to irin wannan ma Allah zai mishi inuwa da irin rashin tashin kiyama. Yana cikin mutane guda bakwai da Allah zai musu. Haka nan yaro matashi da wata mata mai daraja ta kira shi ya zo ya yi zina da ita, faƙala inni akhafu Allah, ina tsoron Allah. Shi ma yana cikin mutane bakwai da Allah Maɗaukakin sarki zai musu inuwa da inuwa a shirin tashin kiyama. Shigon su rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masjid, wanda zuciyarsa ya rataye da masallaci, bai zama lafiya sai ya yi sallah a masallaci, sai ya zo an yi jam'i da shi. Irin wannan da kullun yana masallaci, shi ma yana cikin wanda Allah zai musu inuwa da inuwa a shirin tashin kiyama. Don haka dalilin kawo wannan hadisi shine rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, wanda ke ba da sadaka har ya koye sadakar ba tare da hannun hagu ya san abin da dama ke bayarwa. Ina addu'a waɗanda suke ba da wannan sadaka don tallafa wa marayu kullum ba sa gajiya. Yau ma an samu mutum 226 wanda sun sanya a cikin account ɗin wannan ainihin wato account na Orphans Care Committee, account da ke kulawa da ainihin wato marayu, account mai namba 10128648000, Zenith Bank, JIBWIS Orphans Care Committee. Wannan account duk wanda ya saka ya sa taimako ne saboda Allah don a tallafa wa marayu. Yana Zenith Bank, account 101 2864800. Ina fata sadakan da kuke bayarwa ya zama sanadiyar kariya daga dukkan fitina da sharri. Allah ya ba ku kariya, Allah ya wa iyalinku albarka, Allah ya wa kasuwancinku albarka, Allah ya sanya wa rayuwarku albarka. Duk wanda ya sanya taimako ya taimaka, Allah ya saka mai alkhairi.
Amin.
Daga cikin wayanda suka ba da wannan taimako ga su kamar haka: Yakubu Jamilu shi ya fara sanyawa, ya sanya ₦1,000. Nasiru Abdullahi Muhammad 2,000. Ahmed Bello Ahmad 3,000. Isa Maina Yamta 10,000. Zakari Nasiru 500. Usman Ahmad Abdulkadir 1,000. Adamu Asabe Bala 5,000. Fatima Sani Usman 5,000. Musa Aliyu Shehu 1,000. Nonin ba suna 1,000. Usman Asma'u Saleh 1,000. Aminu Yusuf 5,000. Rabi Abba 500. Amina Muhammad 1,000. Jamilu Adamu 500. Oliver Chinoyereme da kyau, Oliver 5,000. Kun ga haɗa Oliver. Akwai waɗansu bayan Allah ba musulmi ba ne, amma suna tausayawa irin wannan. Saboda haka su ma muna karɓar gudunmawansu, muna cewa Allah ya saka musu alkhairi. Don Allah mai ikon sakayya ne a nan duniya, ya saka musu kuma ya shirya da su, ya sa su gane addinin musulunci. Hawa Ahmad 20,000. Jamila Nasiru 4,000. Saminu Alhaji 5,000.
Muhammad Yusuf 1,000. Abubakar Ramatu 500. Abdulhamid Bilkisu 500. Bala Yaro 5,000. Abdullahi Ahmad Tijani 1,500. Habiba Abdul 1,000. Abdullahi Omehi Yusuf 1,000. Abdulkadir Nafisa 5,000. Usaid Sa'id 1,000. Suwaiba Lawal 1,000. Zainab Muhammad 1,000. Sagir Abubakar 1,000. Aisha Barkindo Aliyu 250,000. Wannan dai gidan Lamido, Aisha Barkindo Aliyu. To muna addu'a Allah ya saka alkhairi. Gidan mai martaba Lamido ma an ce wani abu. Saboda haka sauran ma kowa muna fatan Allah ya ba da iko taimakawa. Garba Hasiyar Yawa 4,000. Bashir Ibrahim 2,000. Muhammad Usman 1,000. Sani Kabiru Isa 1,500. Abubakar Yusuf 5,000. Mu'azu Maryam 500. No Name 2,000. Mustapha Lab 175. Aliko Maidawa Sule 500. Halliru Hassan Zakariya 2,000. Shamsuddin Gidado 1,000. Idris Adamu 1,000. Abdul Salih Suleiman 2,000. Hassan Nura Muhammad 5,000. Shehu Malami Abubakar 5,000. Abdulwahab Sa'idu Sa'idat Yusuf 1,000. Fi sabilillahi 200. Muhammad Nafisatu Hamid 2,000. Zainab Ahmad 1,000. Modu Adamu 500. Bello Yaro Muhammad 2,000. Sani Ibrahim 2,000. Musa Yakubu 1,000. Ahmad Jihadi 1,000. Aliyu Adamu Yahaya 1,000. Yunusa Salisu 1,000. Nuhu Abdullahi 350. Abubakar Hasiya Ahege 2,000. Aliyu Khadija 500. Bilyamin AL 5,000. Nur Alhaji Muhammad 2,000. Ahmad Umar 500. No Name 3,000. Zuwaira Sa'idu 2,000. Sule Shu'aibu Fauziya 1,000. Al'amin Bichi Abubakar 1,000. Farida Usman 5,000. Zainab Muhammad 1,000. Musa Mustapha 1,000. Lawal Abdu 1,000. Nuhu Hafsat 2,000. No Name 1,000. Tanko Zaki 5,000. Nuhu Abdurrahman 5,000. Kabiru Aliyu Odi Kaduna 2,000. Hawa Aliyu 1,000. Salihu Haru 2,000. Sani Musa 1,000. Habibu Adamu 2,000. Salisu Kalabu Ahmad 2,000. Usman Shehu 5,000. SY Bindawa General Merchant 500. Muhammad Isiyaka 500. Sa'idu Adamu 1,000. Alamin Abdul Hassan 2,000. Abdulrazak AL 1,000. Muhammad Abubakar 500. Abubakar Barkindo Abba 1,000. Anas Abdullahi 1,000. Nuruddin Usman 200. Awal Abubakar 500. Shu'aibu Magaji 10,000. No Name 3,000. Umar Faruk Rafat Oyiza 2,000. Aliyu Yakubu 200. Garba Aliyu 300. Aisha Ummi 1,000. Abubakar Suleiman 2,000. Jarwa Global Venture 1,000. Maryam Jibiya Abubakar 3,000. Aliyu Bawa Musa 1,000. Maje Gazali 1,000. Haruna Ya'uba 1,000. Idris Suleiman 2,000. Khalid Salisu Abdullahi 3,000. Balkisu Haruna 1,000. ETI Dowas 1,070. Hassan Muhammad 1,000. Isa Ruqayyah 700. Jibril Hafsat Umar 800. Sadiya Usman 1,000. Nafi Umar 1,000. No Name 10,000. Muhammad Tijani 5,000. Abubakar Awal Muhammad 200. Yusuf Bello 1,000. Mansur Usman 3,000. Sadiqa 500. Yusuf Ibrahim Jidawa 5,000. No Name 1,000. Farida Inuwa 2,000. Rabiu Muhammad 1,000.
Aisha Ahmad 1,000. Baba Dan Koli General 1,000. Hamza Yaro Jalingo 1,000. Muhammad Hammawa 500. Abdulrazak Haruna 2,000. No Name 5,000. Umar Hafsatu Aliyu 5,000. Yazidu Daɗin Kowa 1,000. Abdulwahab Mu'azu 500. Abubakar Adamu 150. Usman Muhammad 500. Mu'azu Sambo 20,000. Jibrila Hamman Joda 1,000. Masallacin Dobeli abinda aka samu jiya 68,350.
Allahu Akbar.
Musa Zailani 1,700. Idris Abubakar 600. Liman Samaila 3,000. Husaini Abdullahi 2,000. Muktar Soda 1,000. Kabiru Dauda 1,000. Usman Ahmad 1,000. Hafsat Yusuf 1,000. Adamu Usman 1,000. Usman Abubakar 1,000. Muhammad Rajab Abdurrahman 2,000. Fuma Muhammad 1,000. Bello Ibrahim Soja 5,000. Aminu Liman 2,000. Adnan 2,000. Isa Bashir 500. Salisu Umar 500. Umar Bobboy Global Ventures 1,000. Babayo Muhammad Baba 1,000. Shamsuddin Bala 1,000. Yunusa Umar 2,000. Yahaya Ibrahim 2,000. Abdulwahab 1,000. Saidu Abdurrahman 1,000. Habibu Mansur Kurfi 4,000. No Name 500. Marayu 500. Kabiru Saleh 200. Kabiru Muhammad 200. Muhammad Tahir Hassan 10,000. Bala Ibrahim 200. Muhammad Ahmad 1,000. Hadiza Jamilu Suraju 500. Haruna Zainab 1,000. Sabiu Isiyaq 100. Ilyas Hamisu 200. Taimakon marayu 1,000. Salisu Idris 1,000. Muhammad Amina 2,000. Bashir Santu 1,000. Nura Usman Alhaji 500. Sadiya Muhammad 500. FCE da Community 42,300.
Allahu Akbar.
Adamu Lawan Ɗanzomo 2,000. Musa Faruk 10,000. Fi sabilillahi 5,000. Hadiza Usman Turaki 2,000. Hassan Zanna 1,000. Amina Ali 1,000. Hassan Abubakar 250. Bello Abdullahi 100. Nonen 2,000. Ramatu Yakubu 100. Ubale Abdullahi 3,000. Hamza Haruna 500. No Name 5,000. Umaru Aliyu 100. Ma Bajuko 600. Umar Aliyu 1,000. Kamisu Aminatu 1,000. Yakubu Ahmad 1,000. Fatimatu Binta Sufyan 2,000. Abdurrashid 1,500. Dauda Mustapha 200. Idris Isa 5,000. Bukar Madu 1,000. Ibrahim Mu'azu 500. No Name 5,000. Yunusa Hassan 10,000. Abdulhakim H 500. Dollars Global Circuit 5,000. Uzairu Abdullahi 500. Ayuba Idris 2,000. Fatima Gimba Muhammad 1,000. Muhammad Danjuma Amore 2,000. Abubakar Awal Haruna 2,000. Abdulrahman Ismaila 2,000. Ahmad Musa 1,000. Usman Muhammad 500. Firdaus Abdulhamid 100 100. Rolex Max Mai Dabino Nigeria 126,000. Abubakar Yakubu 2,000. Fatima Muhammad Ibrahim 6,000. Fi sabilillahi 500. Nafisatu Kasim 2,000. Yusuf Sule 2,000. Water Max Beverage Nigeria Limited 20,000. Total abin da aka samu 958,645. Allah ya saka alkhairi. Wanda suka bayar da wannan kuɗi 1,000, 500, 200, 100, duk Allah ya san da su. Allah ya biya musu buƙata. Na mai kosai a tasha ma ta kawo nawa? 700. Mai kosai a tasha, Allah ya saka alkhairi. Saboda haka kowa da ya bayar, muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi.
Allah ya sa aljanna ta zama to ita ce makoma.
Amin.
Allah ya tsare mu da dukkan fitina. Allah ya biya buƙata. Allah ya sa marayu su yi farin ciki, su yi murna da irin wannan tallafi da ake musu. To Allah rama, mai kace?
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا.
To, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Muna wannan sura, suratul Muzammil. Mun san abin da sura take karantarwa, tana shiryar da duk wanda zai je da'awa to yayi haƙuri. Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine shugaban masu da'awa na duniya baki ɗaya. Allah ya ba shi haƙuri, ya haƙurtar da shi saboda wannan aiki mai nauyi. Duk wanda zai zamanto ya shugabanci al'umma to yayi haƙuri. Qur'ani ya ce wasbir ala ma yaqulun, ka yi haƙuri da irin abin da suke gaya maka. Wahjurhum hajaran jamila, ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau. Ma'ana, Allah yana ba manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi haƙuri da irin dukkan cutarwa da zai gani daga ainihin wato abokanan gaba. Duk abin da za su yi mishi, ya yi haƙuri. Wasu malamai suka ce duk da haka wannan aya, ayan Alƙur'ani na Suratul Tauba, ya soke wannan faqatilul mushrikina kaffatan.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Saboda haka ku yaƙi mushrikai gaba ɗaya irin yadda suke yaƙan ku. Amma wasu malama suka ce a'a, Allah ya ba manzon Allah haƙuri, ya ce yayi haƙuri dangane da ainihin wato irin wannan cutarwa da suke mishi, domin zai gamu da wannan ainihin wato jarrabawa. Masu yi maka wannan, yi haƙuri da su. Wa zarni wal mukaththibina ulil na'mati.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Kuma ka yi haƙuri da waɗanda suke ƙaryata wannan karantarwa, wannan wa'azi. Su waye? Ulil ni'mati, su ne ma'abuta ni'ima, manyan gari. Wa mahilhum qalila, ka saurara musu ɗan kankani. Kai dai ƙyale ni da su, zaka ga me zan yi da su. Saboda me Allah zai da su? Inna ladaina ankalan.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Allah ya ce ina da maruruwa, akwai ainihin wato chain mai ƙarfi wanda zan kama su in ɗaure su da shi, sannan bayan nan in jefa wuta ainihin wato jahima. Bayan sun shiga cikin wutar jahima, za su samu wani abinci, wa ta'aman za sati wa azaban alima.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Za su gamu da wani abinci mai makura, in suna ci ba za su iya haɗewa ba, saboda abinci ne na wutar jahima. Dama Qur'ani ya ce inna shajarata zaqum.
إن شجرة الزقوم.
Ya take?
طعام الأثيم.
Ai itacen zaƙum wato wani irin itace ne, wani irin abinci ne, amma ba na kowa ba, na masu ainihin wato laifi. In sun zo suna ci ba za su iya haɗewa ba. Kalmuhul.
كالمهل تغلي في البطون.
Saboda haka tana tafarfasa ne a cikin ciki. In ka zo ka sha ko mai laifi ya sha, shikenan sai ta dagargaza abin da ke cikin cikinsa gaba ɗaya, ta kona shi, ta halaka shi, kuma ba zai mutu ba, yana nan cikin azaba. Saboda haka suna da wata'aman zaƙo sati wa azaban alima, suna da azab, suna da ainihin abinci mai makura, baya a iya haɗiye shi, ba za a iya ainihin wato cinsa ba, kuma in an ci ba za a koshi ba, ba za a sami biyan buƙata ba. La yusminu wa la yughni.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Shi baya sa jiki a ce an ci za a samu wani kiba a yi, sannan kuma baya wadatarwa daga yunwa. Saboda haka sannan ma ba za ka iya haɗe shi ba. Bayan nan wa azaban alima, za su gamu da azaba mai raɗaɗi. A wace rana da ramma?
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Yawma tarjuful ardu wal jibalu, ranar da ainihin wato za a girgiza ƙasa da ainihin wato duwatsu gaba ɗaya, a girgiza su girgizawa har duwatsu su kasance kamar gari niƙaƙƙiya, ta zamanto ga ta nan ba komai. Dama sun tambayi manzon Allah, ya salo naka anil jibali fa qul
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Ya yake?
فيذرها قاعا صفصفا.
Me zai faru?
لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Saboda haka suna tambayar manzon Allah dangane da ainihin wato duwatsu, manyan-manyan duwatsu, ya za a yi? Gaya musu, Allah madaukakin sarki zai sa a sheƙe wannan duwatsun sheƙewa, iska zai zo ya sheƙe, a niƙar da shi. Bayan an niƙar da shi sai ya zama to kamar gari, iska na ɗaukar su gaba ɗaya. Manya-manyan duwatsun nan gaba ɗaya za su zamanto kai ka ce wato kamar ainihin wato gari ne niƙaƙƙiya wanda aka niƙa.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Saboda haka sai kenan kaga wannan itatuwa, wayannan duwatsu ga baki ɗaya za su zamanto kai ka ce kamar ainihin wato mai kaɗi ne na ainihin wato auduga. In an cire abin da ke cikin auduga, iska ya zo, ya yake ɗaukarsa? Za ga kamar babu komai a cikinsa. Saboda haka wannan rana rana ce da Allah Maɗaukakin sarki ke nuna. Kenan wayannan ayoyi yana haƙurtar da manzon Allah, ya ba shi haƙuri: wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila wa dharni wal mukaththibina ulil na'mati wa mahilhum qalila inna ladaina ankala wa jahima wa ta'aman za ghussati wa azaban alima yawma tarjufu al-ardu wal jibalu.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Wato wasbir ala ma yaquluna, ya'muru Allah ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wasallam, Allah yana umartar manzonsa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, bis sabri ala al'adha, akan haƙuri akan cutarwa, ay adha qaumi, cutarwa na mutanensa, wa hajrihim, da kuma kaurace musu akan irin abin da za su mishi. Fa yaqulu, sai Allah yana cewa manzon Allah: wasbir ya Muhammad, ya kai manzon Allah, kai haƙuri, ala ma yaquluhu al-mushrikuna, ay mushriku qaumika, ya haƙuri akan ainihin wato abin da mushrikan nan na al'ummanka suke gaya maka, min takdhib, ay min at-takdhib, na daga ainihin wato ƙaryata ka, wal istihza, da kuma ainihin wato maka walakanci, wa hajuruhum hajaran jamila la itaba ma'ahu wala adha, ka kaurace musu kauracewa mai kyau ba tare da kayi wani raddi na ainihin wato mai da martani ba. Manzon Allah ya yi haƙuri, babu abin da manzon Allah bai gani ba. A zamansa na ainihin wato Makka ya ga abubuwa na cutarwa iri-iri, har sai lokacin da ya kai manzon Allah ya zo masallaci a ainihin wato Makka, masallacin Kaaba, zai yi sallah. An samu wani kafiri, Uqba bin Abi Mu'ayt, ya zo ya shaƙe manzon Allah yana sallah, ya shaƙe manzon Allah daga baya, sai da manzon Allah ya rasa yadda zai yi. Sai na Abubakar ya hango, ya taso da gudu, ya zo ya kwaci manzon Allah a hannun wannan ainihin wato, har yana ce: a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah?
أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟
Shin za ku kashe mutumin da ya ce ubangijinsa shine Allah?
وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
Alhali ya zo muku da ainihin wato gaskiya daga wurin Ubangijinku, kuna ƙoƙarin neman ku kashe shi. Saboda haka sai Allah ya sanya wannan magana na Sayyidina Abubakar a cikin Alƙur'ani. Don haka Allah madaukakin sarki yana cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah subhanahu gare shi, kai haƙuri, fa a'rid anhum wa izhum, kai dai ka kauda kai gabarin su, kai ta musu wa'azi, ka gaya musu magana da sai ya shiga har cikin zukatansu, sai sun rasa babu wani hujja. Wa a'rid anil jahili, ka kauda kai.
وأعرض عن الجاهلين.
Ka kauda kai gabarin ainihin wato jahilai. Wani aya ya ce fa'arid an man tawalla an dhikrina.
فأعرض عمن
Ba abin da ya dame shi, littafin Allah bai dame shi ba, ya juya da baya, an kira shi zuwa ga hanyar Allah ba ruwan shi. Walam yurid illa alhayatad dunya, ba abin da yake so banda rayuwar duniya. Kai haƙuri. Manzon Allah, tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, Ya gamu da ainihin wato abubuwa iri-iri. Muna ƙirga musu lokaci ne, in lokacin su yayi duk za mu halaka su. Saboda haka fasbir kama sabara ulul azmi min rusul.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Fasbir, kai haƙuri, kama sabara ulul azmi min rusul, kamar yadda manya-manyan manzanni suka yi haƙuri, an cutar da su, ba abin da ba musu ba. Wala tasta'jil lahum, kar ka nemi gaggawa zuwa gare su, kai haƙuri. Kuma mafi yawan masu kulla sharri su ne manya masu daraja. Shi kullum mai dukiya in ya samu kuɗi yana ganin ya fi kowa in babu addini tare da shi, kuma yana ganin addinin zai yi controlling ɗinsa ya hana shi yin abin da ya kamata da dukiyarsa. Shi yasa Allah ce kalla innal insana la yatgha.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Yaya?
أن رآه استغنى.
Kalla, kai haƙuri, ka duba ka gani, innal insana, yadda lamarin yake, innal insana la yatgha, dan adam mai dagawa ne, mai ji da kai. Saboda mai an ra'ahu stagna, saboda ya ga yana da kuɗi, ya samu wadata. Ba gani ba, fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu.
فأما الإنسان إذا ما ابتليه ربه فأكرمه ونعمه.
Me zai ce?
فيقول ربي أكرمن.
Sannan?
وأما إذا ما ابتليه فقدر عليه رزقه.
Sai yaya?
فيقول ربي أهانن.
Sai Allah ya ce
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Shikenan.
ولا تحضون على طعام المسكين.
Ga wani dalilin kuma.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Ga wani mai girman kuma.
وتحبون المال حبا جما.
Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu. Dan adam kenan kafiri, idan ya ga ya samu kuɗi, ya samu ɗagawa, ya samu duki, ya samu duniya, sai ya riƙa hura hanci yana ji da kai. Fa yaqulu rabbi akraman, ce ai mu wasa, ya samu kuɗi kenan. Ya riƙa tafiya yana ɗaga allon kafaɗa. Da za a riƙe fitsari kawai na minti kaɗan ya je ya kasa fitsari, da tashin hankali ya zo mishi.
Allah.
Gashi yana ji da kai, amma ya je ya yi fitsari, ya bugi mara, ya bugi mara, fitsari ya ki fitowa. Kai da ka fito mai rauni, kana wani ɗagawa, kana ji da kai. Sai an je an samu an zami likita, ce yaya, ce fitsari ya ki fitowa. To ina kuɗin? Kuɗin ya fito da fitsarin mana. Babu. Fa amma insanu idza mabtalahu, ashe in kaga ka samu kuɗin nan jarabawa ce, in ka rasa ma jarabawa ce. Idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu, in Allah ya jarabe shi ya bashi dukiya, ya bashi ni'ima, fa yaqulu rabbi akrama, sai ce ni an girma na fi kowa.
ونعمه.
Sannan kuma idan ne faru?
وأما إذا ما ابتليه فقدر عليه رزقه.
To in ya shiga talauci kuma ya ga bashi da kuɗi, sai ce me?
فيقول ربي أهانن.
Sai ce ni kan Allah ya walakanta ni, mu dai duniyar nan mun rako su wani ne kawai, wani tare muka yi primary da shi, tare muka je secondary school, ajin mu ɗaya a university, faculty ɗaya, mun yi graduation tare, yanzu ban da ko sisi, duk Allah ka tattara ka bashi. Yanzu da waye ke fada? Waye mai rabon?
Allah.
Waye ba wancan? Waye hana wancan? To ka koma ga Allah maka roƙa. Amma saboda rashin imani, ka sa riga kawai mai kyau yana jin haushinka, bai gode wa ni'imar Allah ba. Domin ni'imar da Allah ya mana, ka san rashin godiyan Allah na cikin abin da ke sa jarrabawa Allah ya kawo mana shi. Rashin godiyar Allah, wajibi ne duk halin da muka samu kanmu mu ƙara godewa Allah. Yanzu da Allah in babu zaman lafiya mun yi san mai wannan karatu?
Na'am.
Babu. To zaman lafiya nan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Mun ta cewa Allah mun gode da ni'imar da zaman lafiya, mun gode. Ko da ka sa hannu a jihu ka ji ba komai, wallahi ka gode Allah da haka. Akwai wanda ya sa hannu a jihu ya ji babu komai, ya sha mana ba komai, ya dubi akawun ya ga ba komai, ya dubi kowa ya ga ba komai, ce wallahi tallahi da ƙahon nan na tashin kiyama a hannuna nake, hannuna yake, da na kusa kowa ya mutu. Duk a mutu, wallahi kowa ma ya mutu. Kun san dalilin sa a mutu? A juhunsa ba mai. Amma mai imani zai yi wannan?
Na'am.
Ai mai imani da imani ya tasiri a ransa, in ya ga mai kuɗin ma yana wucewa ba addini, sai ji tausayin sa, Allah sarki. So wani ga dukiya amma ba san Allah ba. Kai kuma yanzu ka dubi mai imani a masallaci cikin nutsuwa, wallahi ya fi mai dukiyar da yake da dukiyar ba Allah a cikin ransa. Na sha karanta muku wani kisa da ya faru ba ba. Wani talaka ne, abokin mai kuɗi, tare suka tashi. Sai ya ziyarce shi irin wannan wata na azumin Ramadan, za a sha ruwa. Aka tara abinci iri-iri kafin shan ruwa. Ya zo ya ce to a ɗan tattauna, ɗan zauna a yi hira. An zauna a falo kafin a kira sallah bayan la'asar, ina kishin gide, sai ga talaka ya kama bacci. Sai mai kuɗin na ya tsaya a kansa yana kallon iko. Shi in ya kwanta bacci bai iya bacci sai ya sha ƙwaya.
Inna lillahi.
Shi ko talaka gashi yanzu an zauna ana hira kawai kankace gwabo ya kama bacci. Sai ya tsaya kansa yana kallo ni'imar da Allah ya mishi na wannan bacci, mai kuɗi yake mamaki. Sai da ya tashi cewa ne ya ce ina rantsuwa da Allah, da zan samu bacci irin naka da na gode Allah.
Allahu akbar.
Sai cewa ne da Allah zai ba kuɗi irin naka da na gode Allah. Kaga kowannen su Allah ya mishi ni'ima. Shi yana ce da Allah zai ba shi kuɗi irin nashi da ya gode Allah. Shi ko yana ce da Allah zai bani bacci irin naka in samu nutsuwa irin naka da na gode Allah. Wallahi ba za ka gane bacci ni'ima ba ne sai dare yayi, kowa yayi bacci a garin da ka kasa bacci. Ka ji kukan kare, ka ji na kaji, ka ji na waye, in moto ya wuce duk ka ji idon ka biyu, ka rufe idon baccin ya ƙi zuwa. A kwana a yini ba ka yi bacci ba, ka tashi hankali. A sake yini ba ka yi bacci ba, sai an kai ka asibiti. A sai bacci ma ni'ima. Allah ya maka irin wannan ni'imomin, ka gode wa Allah. Saboda haka in kana ce har yanzu baka gode wa Allah ba, je ka asibiti ka ga wanda suke kwance asibiti. Yanzu gashi a salafi yau kanwarsa ce muka sallace ta dazu.
Allahu akbar.
Baiwa Allah, Allah ya ji kanta da rahama.
Amin.
Makaranta ta tafi a wurin shi ya zo wuri na neman scholarship a makarantar da muke da shi na Launa School of Nursing muka bata. Dalilin zuwan Allah ya kaddara mata ta samu aure a wurin. Ciwo ya kama ta, aka yi mata operation a wurin, Allah bai yi ba, abin bai yi kyau ba, aka kawo nan. A sai zuwan ta makarantar ajali ya kai ta. Saboda haka baka sani ba, wajibi ne ka gode wa ni'imar Allah. Ina faɗa a wurin seminar ɗinmu a Kaduna, na ce maluman nan za ku ji tafsiri, kowa ya ji tsoron Allah. Mimbarin da kake kai amanar Allah, amanar manzon Allah. Kar ka ci amanar manzon Allah, ka isar da saƙon Allah, ka karantar da mutane tsakani da Allah. Kuma daga cikin ni'imomin da Allah ya mana, da muna cikin wahala da kaskanci da tashin hankali, yanzu Allah ya mana ni'imomi, ya kamata mu gode wa Allah. Na ce don Allah a taron mu nan waye kayan jikinsa nan kawai ya mallaka? Daga shi sai kayan jikinsa. Yanzu in ya koma gida sai ya cire, in ya cire ya wanke, in ya bushe gobe ya sake sakawa ya dawo.
Babu.
Jibi ya sake ya jira sai ya bushe. Wa yake da set ɗaya? Duk taron babu. Ba taron ba, a masallacin yanzu akwai mai set riga ɗaya? Wannan ni'ima ce da ya kamata mu gode wa Allah. Na ce ba wannan ba, an yi wani zamani shekara 40 baya, 50 baya, muna makaranta a firamare, wandon da muke sakawa wandon buhun gishiri.
Na'am.
Buhun gishiri ba yadi. In an sai da gishiri, gishirin ya ƙare, sai a haɗa buhu ɗaya, buhu biyu, sai a haɗa bakin buhun. Buhun yana zuwa kamar yadi, shi ake ɗinka mana gajeren wando da shi. Haka ne ko ba haka ba? A cikin na ko wanda ya sa wandon gajeren wando da buhun gishiri? Ga can mutum da ya ɗaga hannu. A wannan kwamishina kan dama dole, kai ma dole, sai manya sama. A injiniya, a sai ka shigo ka sa wandon buhun gishiri? Haka baka sa ba, kai dan 70s ne. Duk dan 60s dole ya saka. To ga wani buhun gishiri. Muna da wani takalmi, sunan takalmin bishanu. Taya ɗin nan na moto ake yankawa, sai a yi maka takalmi da shi, sai a kulla bayan da shi muke zuwa firamare.
Allahu akbar.
Yanzu don Allah duk akwai wannan?
Ana.
Wannan ba ni'ima ba ne? Yanzu a cikin mu akwai wannan? Wallahi ni dai ban san adadin kayan da nake ci, ban sani ba. Allah ba ka sani?
Ban sani ba.
Shi ma ce bai sani ba.
Ai ya kamata mu gode wa Allah. Akwai a cikin mu wanda yake da set ɗin kaya sama da 10.
Suna da yawa.
Suna da yawa ko? Akwai mai set 20, akwai mai set 30, akwai mai fiye da haka. Saboda haka wannan duk ni'imomi ne da Allah ya mana da ya kamata mu riƙa gode wa Allah. La in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Saboda haka Allah ya ce in kun yi haƙuri, kun yi godiya, kun bi Allah, sai Allah ya ƙara muku. Idan ko kun kafirce, ba ku gode wa Allah, sai Allah ya tajarraba mu da fitina iri. Qatada rahimahullah yana ce la yaqdiru rajulun ala haramin summa yad'uhu laysa bihi illa mukhafatallah illa abdalahu fi ajil dunya qabla al-akhirah. Imam Qatada yana ce haƙuri kashi kashi. Akwai haƙuri wurin bin Allah, ka bi abin da Allah yake so. Akwai haƙuri cikin kaucewa saɓa wa Allah. Allah ya ce kaza haramun ne, karka yi, shi ma kai haƙuri karka yi, shi ma haƙuri ne. Akwai haƙuri a ci mutuncinka, a zage ka, a maka me, kai haƙuri saboda Allah. Cikin magabata sun yi haƙuri. Akwai waɗanda sun yi imani da addinin Musulunci, saboda imaninsu da addini, kafiran zamaninsu suka ɗauki zarto suka raba su biyu, aka dinga yankawa daga kansa har ƙasa, aka raba shi biyu, rabi yana, rabi yana, an kashe shi saboda kawai illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda sun ce ubangijin mu. Saboda haka sai haƙuri, ka yi haƙuri don biyayya ga Allah, ka yi haƙuri kuma saboda wani larura ko wata masifa ta same ka. Babu wanda zai haƙuri saboda Allah sai Allah ya canja mishi haƙurin nan da abin da ya fi alkhairi. In kai haƙuri wurin bin Allah, sai Allah ya kawo maka albarka. Wani bawan Allah cikin malamai, wani malami mai tafsiri ya kawo, ya hikayanto wani bawan Allah da ya zamanto mai tsoron Allah, yana shagon mai gidansa, kyakkyawa ne. Sai wata mata, matashi yana shigowa gida, suna shigowa ɗaki, ya ce ta ya je kaya gida. Yana ajiyewa sai ta kulle ƙofar gida, ta ce, "Yaro, shigo." Ya ce, "Ina?" Ya shigo ɗaki, sai ta kulle ɗaki. Da ina jin bayan gida, ki bar ni in shiga bayan gida in fito. Ta ce, "To shi kenan." Dama self content aka buɗe mishi bayan gida, shiga. Yana shiga bayan gida, kun san abin da ya yi? Sai ya tsuguna ya yi bayan gida, sai ya kwashi bayan gidan nashi a hannu, sai ya shafa wa hannunsa, ya shafa wa fuskarsa. Ya yi kashi, ya ɗebo kashi, ya shafa wa rigansa, ya shafa wa fuskarsa, ya shafa wa hannunsa. Yana fitowa da kashi a hannu, ta ga yana koyi da warin kashi, ga kashi a hannu. Ta ce, "Hala mahaukaci na kawo." Ta ce yanzu, sai ce, "Yanzu za ki ga hauka." Sai ta buɗe ƙofa, sai fita, sai ya tsira. Tun daga ranan da ya je yi wanka, sai Allah ya sanya turare ke fitowa a jikinsa fiye da turaren almiski. Daga ranar har ya koma wa Allah bai sake sayan turare ba. Kayansa sai Allah ya riƙa fidda turare daga jikinsa. In ya zuba, zuban sai ya ba wa jikinsa turare, duk inda ya wuce kowa na jin ƙarshen. Babu wanda ya san dalili. Tsoronsa da Allah wurin kaucewa wannan fasikanci ya ba shi wannan kima, ya ba shi wani karama. Shi yasa ya ce babu wanda zai kauce wa tsoron Allah akan wani abu sai Allah ya fito mishi da wani abu da zai ci moriyarsa tun kafin ya koma zuwa ga Allah. Ya ce manzon Allah ya ce, qala Allahu azza wa jalla, Allah ya ce, iz ibtalaitu abdi bi habibatayhi fa sabara awadtuhu minhuma aljanna. Duk wanda na jarrabe shi da wani abu daga cikin abin da ya fi so na rayuwarsa, sai na karɓa, in ji Allah. Hadisul qudsi. Ya rasa gani baya gani, ya rasa ji baya ji, kuma yayi haƙuri, sai manzo Allah ya ce, Allah ya ce zan canja mishi da wannan abin da ya rasa in yayi haƙuri da gidan aljanna. A sai kenan duk lokacin da ka samu damuwa ko matsala, in ka koma zuwa ga Allah, sai Allah madaukakin sarki ya canja maka, ya baka alkhairi. Dubi Annabi Yusuf din alayhi salam, Allah ya ce innahu man yattaqi wa yasbir.
إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Innahu man yattaqi, duk wanda ya ji tsoron Allah, wa yasbir, kuma ya haƙuri, Wallahi sai Allah ya canja mishi da mafi alkhairi. Allah baya tozarta da masu kyautatawa. Ɗauki tarihin Annabi Yusuf, ya ishe ka aya. ‘Yan uwansa ne, ubansu ɗaya. Hasada ya ɗauke su, suka rasa ya za su yi da shi saboda uban na son su. Suka ce abin da za a yi, mu gaya wa babanmu ya ba mu shi, mu tafi wurin kiwo, wurin wasa tare da shi, domin mun ga cewa ya fi son Yusuf. Da Yusuf da ɗan uwansa ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun.
ليوسف إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Yaya? To sai suka yi wani magana, mai suka ce?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Shi mai hasada, idan hasada ya ɗauke shi, yakan ainihin wato yi hasada har ya nemi halaka wanda yake wa hasada. Gashi ɗan uwansu, amma saboda baban na son shi, sai suka ce me za mu yi? Mu je wurin babanmu mu ce ka ba mu Yusuf mu tafi da shi wurin kiwo, mu rarrashe shi, amma in ya bar mu mu tafi da shi, ba tafiyar za mu yi ba, kashe shi za mu je mu. Suka zo suka samu babansu, suka rarrashi baba, suka ce ya ba su Yusuf. Ya ce ina tsoron kar ku je kuna wasa kyarkeci ta cinye mishi. Suka ce a ya baba, da yawan mu da komai ba za mu iya kare ɗan uwanmu shi kaɗai ba, ai haka ne yawan mu ya zama yawan banza. Ya ce to shikenan, na haƙura. Ya ba su shi, suka tafi da shi. Ka duba ka gani, in ka yi haƙuri akan bin Allah, sai Allah ya fidda kai daga kowane mataki ka taka. Kai dai koma wa Allah. Mun yi magana jiya da shekaran jiya akan tawakkali da dogaro ga Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, sai Allah ya bashi mafita, sai Allah ya taimake shi in yayi haƙuri. Annabi Yusuf yanzu an yadda su tafi, sun ɗauke shi kamar mu gansu a cikin zuciyarmu suna tafiya. Sun yi saurin wasan, an je jejin, suka haɗa kai suka ce to shi kenan, ai ƙaryarsa ya ƙare. Ɗan uwansu ne, ubansu ɗaya. Suka ce to yanzu abin da za a yi, uqtulu Yusuf, mu kashe shi kawai, ko kuma me?
أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Ko me? To sai wani ya magana, sai ce me?
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
To ba so nake mu tafi cikin detail na kisan da yawa ba, sai dai ku gane yadda lamarin Allah yake. Bayan da suka ce mu kashe Yusuf, suka yi shawara ko mu ɗauke shi ya zama baban baya ganin sa, mu tura shi mu je mu sai da shi a wani ƙasa, ko mu kore shi, ko mu yi yadda za a yi ya zai baban ne baya kallon sa. Sai ɗayan ya ce a'a, abinda za mu yi, mu jefa shi a cikin rijiya. In mun jefa shi a rijiya, baban baya ganin sa, yanzu fuskan babanmu zai dawo zuwa gare mu. Suka ɗauke shi, suka kama shi, suka yadda duka akan a jefa shi. Ƙarshe suka yi mai? Suka jefa Annabi Yusuf cikin rijiya. Suna jefa shi cikin rijiya, suka cire rigansa, suka nemi akuya suka yanka, suka ɗauki jinin akuya suka shafa wa rigar. Suka taho suka dawo wurin babansu suna kuka, amma kukan me? Kukan karya. Da suka dawo wurin babansu ne suke cewa?
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Da suke cewa?
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Saboda haka suka zo wurin baban, suka dawo suna kuka da yamma. Qalu ya abana, ya baban, inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ana fa akalahu zib. Ya baban, mun je muna wasa, mun bar Yusuf yana kula mana da kayan, muna kaiwa da kawowa, ba mu sani ba Kafin mu ankara, kyarkeci ta zo ta shige Yusuf, saboda haka ta halaka shi, Yusuf ya mutu. Amma duk abin da muke gaya maka nan, wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Babanmu, ba za ka yarda da abin da muke faɗa ba, ko da gaskiya muke faɗa ba za ka yarda ba. Bare menene cikin maganar su sun waro, shi yasa makareci a cikin maganar sa zai kama kansa. Amma da suka gaya wa baban, mai baban ya ce? Qala bal sawwalat.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Shi kuma me zai yi?
فصبر جميل.
Qala ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra. Ko dai rayuku ya raya muku abin da za ku yi kuka yi, saboda haka ba abin da zan yi kawai sai haƙuri. Kenan na yi haƙuri da wannan masifa da ya same ni, babu komai. Kenan uban ya yi haƙuri da wannan jarabawa. Shi ma Yusuf yanzu ina yake? Yana cikin rijiya da wannan jarabawa. Ƙarshe 'yan kasuwa suka zo don neman ruwa. Garin jan ruwa sai guga ya shigo, mai guga yana jawo da ruwa.
فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه.
Yana fitowa da ainihin wato gugansa da ruwa, sai ga yaro a makale da guga.
قال يا بشرى هذا غلام.
Yace ya farin ciki na, ga yaro kuma na tsinta.
وأسروه بضاعة.
Saboda haka yaro mai kwarjini, yaro kyakkyawa, yaro mai kaza, yaro mai kaza, sai riƙa kira mutane yan uwansa: "Jama'a, ku zo, ga wani ikon Allah, na zo neman ruwa, gugan nan ya zo min da ruwa, har kuma da wani yaro kyakkyawa. Gashi na yaron ko riga bai da shi." Suka nemo riga suka kawo shi, kowa ya kalle shi cikin murna da farin ciki. "Yaro, me ya faru?" Ya labarta musu labari, gashi gashi, amma Allah bai kashe shi ba, yanzu ya fito. Duk inda suka yi kuma yaron har ya dame su, suna Allah Allah kar a ce yaron nan fa sato shi suka yi. Su ma suka shawara, kai, abinda za a yi, yaron nan mu je dai mu sai da shi. Yanzu ya fito daga jarrabawan yan uwansa, ya koma kuma a mai da shi kaman bawa, yanzu za a sai da shi. Ana sai da shi a kasuwa, wa ya saye shi? Sai babban mutum, prime minister na ƙasar Masar, shi ya saye shi. Yana sayan shi, ya ɗauko shi, sai ya kawo shi gida. Matarsa kuma ba taɓa haihuwa ba, tana ganin yaro kuma ta ce, "Yanzu na samu ɗa da zan mai da shi ɗana." Shi ma ya ce, "Wannan ɗan mu riƙe shi a matsayin ɗa." Nan ma kuma ya sake faɗawa cikin wani jarabawa. Matan yana ƙara girma a hannunta, ta soma kuma sha'awar yaro. Ƙarshe ta nemi ya kwanta da ita, aka yi rigima, ya ce ba zai yi ba, domin annabin Allah ne, Allah ya tsare shi. Yana ɗibawa da gudu, ta kama rigansa a baya ta yaga. Tana zuwa, kafin ya yi magana, ta yi magana da mai gidanta: "Menene hukuncin wanda ya zo ya nemi ya kwanta da iyalinka? Yaro kawai ya faɗo mini, kai, ni ban gama abin da za a mishi ba, a kai shi kurkuku kawai." Kafin ma ya yi magana, ita ta yanke hukunci. Aka samu wani mai hukunci ko mai shari'a, ya ce, A duba kan mai sauri, idan rigansa ya yage ta gaba, to shi ya nemi ya yi rigima da ita, saboda haka yana so ya sadu da ita, ta ki har ta yaga mishi riga. Amma idan rigar ta baya ya yage, ya nuna ita take neman shi, yana gudu ta kama ta yaga. Ana dubawa sai a ga rigar ya yage ta baya. Sai suka ce, a wannan kaidi ne irin na mata, kin yi sharri. Saboda haka Yusuf yi haƙuri, yi haƙuri. Saboda haka ya koma ya haƙuri. To matan bata bari ba. Labari ya cika gari cewa matan babban mutum ta nemi ɗan gidanta ya lalata da ita kuma yaki. Abin kunya ya faru ko bai faru? Babban gida in wani abu ya faru kankani, duk gari sai ya ji. Yanzu gari ya ɗauka cewa ta yi abin kunya. Sai ta gayyato matan ministoci, matan manyan mutane, ku zo. Ta sake ce Yusuf, yanzu dai ta gano cewa abin bai yiwu ba. Ta ce, to abin da nake so, ina so ka yi ado ka zo ka wuce ka ratsa wayannan matan. Ta kawo musu abin da za a ci, ba a iya cinsa sai an yanka. Kowa ya ɗauki wuƙa yana yankawa. Yusuf ya ratsa, saboda kyawunsa suna kallonsa, sun ɗauka wani mala'ika ne. Kowa tana yanka hannunta, hannun na jini, tana kallon shi, tana kallon shi. Duk Qur'ani ya ba mu labari. Suna wucewa gaba ɗaya, kowa hankalin wannan wani irin mutum, kai, ma haza bashar, wannan ba ai ba ma mutum ba ne wannan, kai mala'ika ne, kai ko cikin mala'ikun ma mala'ika ne mai daraja wannan. Sai matan ta ce, to kura na ɗaya ko gan shi ko rikice, Kun shiga tawaye, kun shiga damuwa, ni da na zauna da shi shekara da shekaru. To wannan shine Yusuf ɗin nan da kuke gani na nema kuke ba da labarin cewa na kasa haƙuri. Ku gashi nan kun. Kuma wallahi ina nanatawa, in bai zo ya yi abin da nake so ba, sai ya je kurkuku. Saboda haka wannan jarabawa Annabi Yusuf ya fita daga wannan, daga wannan, wannan, daga wannan. Ƙarshe dai manyan gari kowa ya koma gida, duk matan da ta koma gida sai ta riƙa ba da labari, kai Yusuf, kai Yusuf. To kowa sai kishi ya motsa wani mazaje. Babban mutum ya zo yana magana da matansa, ce Yusuf, da ya magana ce Yusuf, wanda ya ce Yusuf. Sai suka zo suka shawara, kai yanzu yaron nan fa ya kamata ku kai shi gidan kurkuku. Sai aka zo aka ce to Yusuf, ba ka da laifi, amma yanzu kai ma zaman ka lafiya, ka je gidan kurkuku ka zauna gidan fursuna. Saboda haka aka ɗauke shi zuwa gidan fursuna, aka kai shi gidan fursuna don ya zauna. Zamansa a gidan fursuna ma ya zama to wani jaraba. Kuma tare da shi akwai abokanansa na gidan fursuna, amma bai daina da'awa ba, bai daina wa'azi ba, har a wurin ma ya kama wa'azi. To nan ya kamata mu kwana saboda lokaci yayi, kuma ba mu karasa ba. Ana bin mu bashi karasa kissar don mu ga tasirin haƙuri. In ka yi haƙuri, ƙarshe mai haƙuri Hausawa sukan ce yakan dafa dutse ko? Ko bai ci ba zai sha romonsa. Saboda haka haƙuri na da muhimmanci. Allah madaukakin sarki ya gaya wa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku yi haƙuri, lalle Allah
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Ku yi haƙuri, Allah na tare da masu haƙuri. Kuma ku sani duk wani abu in kai ana ce ladansa kaza ne, ladansa kaza ne. Babu wanda abin da in kai Allah bai faɗi irin ladan ba, ladan bai da iyaka sai haƙuri. Innama yuwaffa sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Saboda haka masu haƙuri ana cika musu lada ba bincike, ladan su ba iyaka. Allah ka ƙara ba mu haƙuri.
Amin.
Allah ya ƙara ba mu haƙuri. Saboda haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka, ya mana jagora.
Matasan wannan masallacin ne suka ba da 20,000.
To ba sha. Taimako da aka nema yau na marayu, abin da aka samu 55,000. Allah ya saka da alkhairi. Kuma akwai matasan masallaci su ma sun tara 20,000. Kaga kenan an samu 75,000. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi. Injiniya, nawa ka kawo mana gudumawa? Gudumawa marayu ka saba zuwa. 200,000. Injiniya ya ba da naira 100,000. Allah ya saka. Yalla bai, nawa ya bayar? Dubu nawa? Yalla bai ya ba da 100,000, ɗan uwansa ne. Shi ya kawo 200,000, yalla bai ya kawo 100,000. Saboda haka shi kaɗai ya kawo 300,000. In ba ku san shi ba, shine director na project na wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Injiniya Muhammad Ashiru Baban Dede daga Abuja, daga Assalam University. Shi ke gina mana Assalam University, shi ya jagoranci gina mana masallacin mu na ya fata a Abuja. Allah ya ji kan magajin rafin Hadejia.
آمين.
Mahaifinsu masoyinmu ne. Ina Yola wani shekara, sai ya ce, "Ashiru, me kake yi a Abuja?" Shugaba na Yola, kama hanya ka tafi Yola. Saboda haka in na shigo Yola tafsiri ko irin wannan, sai ce sai ya zo. Tun daga wancan lokaci bai yanke wa duran da muke tafsiri kafin a rufe tafsirin, saboda wasiyar mahaifinsa sai ya zo. Ina addu'a Allah ya saka alkhairi, Allah ya ji kan magajin rabi.
Amin.
Ban san ma ya shigo sai yanzu nake gare sa. Saboda haka ina addu'a Allah ya saka alkhairi. Allah mana kuke ga injiniya ma shi ma ya zo da sauran yan uwa don suka mana ziyara. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, ya yi jagora, ya kuma ba da ladan wannan ayyuka na alkhairi. To Allah ramma a cika mana da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم.
آمين. آمين.
اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم جميع أعداء الإسلام.
يا الله. يا الله. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. آمين.